Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Amma Niger da muka gani harkokin passport da kuma sabon carte d'identité wanda za a yi su na yes, abun jinjinawa, abun alfahari. Amma idan kun lura na cewa kayayyakin da aka kawo su na wannan aikin, kamar za a yi wani sabon wuri ma ne da za a riƙa yin passport, tunda in kun diba duka machine machine duka har amma group generator kenan na electricity da ordinateur da komi da komi. Daga bakin shi kan shi SG kin minister na interior ya ce duka kayayyaki sun zo, technician sun zo, kuma nan ba da jimawa ba ma'aikatan Niger idan an ƙara installation za a kai komi. Tambayan ni da ta shigo mini a kaina na cewa a 2026 shine Niger muka siyo kayayyakin zamani wanda za a riƙa yin passport da carte d'identité. Shekara da shekarun nan menene muka yi da wasu kamfanonukan da suka zo suna yi mana passport ko kuma daman carte d'identité? Mun san da cewa amma wannan littafin ba wai zancen technology ba ne ake. Amma magana gaskiya ne, fi sabilillahi, Niger kinmu ana zancen institute kamar gimshikin tafiya na komi. Amma mun gani harkan tsaro, harkan soji, a yanzu ne muke ɗaukan isassun sojawa, a yanzu ne hukumar mu take ƙoƙarin sayan kayayyakin sojawa, a yanzu ne hukumar mu take sensibilizan mutane don a ƙara tsaro. Wai lokacin da muka yi duka shekara da shekarun nan, amma shugabanninmu da ministrorinmu, hukumomi dai da suka yi ta zuwa suna wucewa, me suka yi? Harkan likita, mun san da cewa a Nijar harkan likitan mu duka cikin wahala ne. Akwai likitocin, amma ga mu nan babu wasu isassun magani ko kuma ma isassun amma likitoci da ma'aikata da doktorori. Haka har karatu da ake yi a cikin Nijar ba a ba abun daraja ba. Shari'a mun gani na cewa kawai ana yin shari'a ne yanda aka ga dama. Haka kenan abun da ya nuna mana cewa duka administration kinmu na Niger komai ana yin shi ne kawai amma à la je-m'en-fous, a cikin désordre. Abun da ya kai Niger kinmu nan har cikin wannan lokacin. A ce a 2026 ne muka fara kawo na'urori na yin passport, wai yanzu ne aka siyo su gaba ɗaya. Ban san menene a da kenan ake ba DST ko kuma na'urorin wanda contrat mu wancan ta ƙare, 'yan Indian da suka ƙare dama a cikin contrat na'urorin nasu ne, ko kuma menene yake faruwa. Amma dai alal aƙalla an fara gyaran. Muke fatan a ci gaba da gyaran, amma gaskiya muna baya. Mu gaya ma kanmu gaskiya, Niger muna baya sosai, kuma shugabannin muke kira a tashi a ɗarme takalmi sosai da a kama tafiya. Dole a tafiya nan ta Niger wallahi sai an sa tsanani. Duka wani mai ragwanci ko kuma mai son zuciya ko kuma wani wanda baya aikin shi yanda ya kamata, gaskiya a Niger lokaci ne da mu san yanda ake sa mutane. Ba lokaci ba ne da za mu riƙa ma wanda ba su aiki excuse. Lokaci ne da za a riƙa ɗaukan mutane don competence kinsu, don sun iya, ba tare da ɓata lokaci ba. Don bayan nan da aka ba mu, mu yi ƙoƙari mu cimma wasu 'yan shekaru a gaba, au moins motar namu yanzu ta fara tafiya, tunda motar ci gaban mu a Niger gaskiya a garaji ne take, an kunce mata tayoyi, motar kin ma wasu sun sace. Yanzu ne aka zo aka sa motar kin, aka sa mata tayoyi, aka kunna clé, yanzu ne muka fara tafiya. To muke fatan mu ƙara ganin gyara da yawa. Kuma harkan passport kin nan muke fatan nan ba da jimawa ba zan mu fara ganin passport kin mu an fara hiddo su, kuma ya zamanto cewa an gyara service kin yin passport kin. Insha Allah ana yi ma 'yan ƙasa cikin gaugawa inda sun cika sharuɗan su ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya ƙara kawo mana gyara a Niger, Allah ya ƙara shirya mu mu duka don mu yi aiki don ƙasar mu Niger. Allah ya sa mu dace.